Madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje, OFR Khadimul Islam, wanda a yanzu haka yana ƙasa mai tsarki domin gabatar da ibada ta umra. Na tsaya a wannan wuri domin in karɓi mai martaba sarki tare da tawagarsa a wannan rana da ake wa laƙabi da hawan Nasarawa. Kamar yadda al'ada ta tanada, duk lokacin sallah babba ko ƙarama, kamar wannan sallah ta Idil Fitri, wanda mun kammala azumin watan Ramadan, akan yi wannan ziyara da masarauta zuwa gidan gwamnati. Ina so in yi amfani da wannan dama madadin mai girma gwamnan jihar Kano, wanda ina ganin wannan shine karɓa ta wannan ziyara na hawan Nasarawa na ƙarshe a wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Alhamdulillah, mun yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu ikon gabatar da shugabanci tun daga shekarar 2015 zuwa yanzu, kuma yadda gwamnati ta kula da al'umma, musamman ta kula da masarautunmu, har da ma ƙirƙiro wasu masarautu, da malamanmu da 'yan kasuwa da dukkanin al'umma. Ina so in yi amfani da wannan dama, kamar yadda mai martaba sarki ya yi bayani cewa ba zai manta da gwamnatin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, bisa abubuwan da ta yi na karamci ga masarautu a jihar Kano. Shi ma mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatinsa ba za su manta da shi ba har abada, a bisa haɗin kai da ya ba gwamnati tare da sauran masarautu, a wanda shi ne shugaban masarautu na jihar Kano. Irin gudunmawar da suka bayar domin tafiyar da aikin gwamnati da kuma kawo ci gaba. Yanzu nan muka ji irin tafiye-tafiye da mai martaba ya yi, kuma duk lokacin da ya yi irin wannan tafiyar yakan kawo abubuwa na ci gaba da aka samu, wanda kuma gwamnati take amfani da su domin daga ta kwaikwayi irin ayyukan da ya kamata a yi domin a samu ci gaba ga al'umma. Na son yi amfani da wannan dama mu gode wa al'ummar jihar Kano, kuma mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda zaman lafiya, wanda shi ne babban ginshiƙi na kowane irin ci gaba da za a samu. Ba wani aiki da za a iya, ba wani ci gaba da za ka samu idan babu zaman lafiya. Mun yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sa jihar Kano ta zauna lafiya tun daga shekarar da mai girma gwamnan jihar Kano ya hau ragaman mulki 2015 har zuwa yanzu. Wannan tare da haɗin kan masarautu da malamanmu, iyayen ƙasa da shugabanni, bisa addu'o'i da haɗin kai da ake ba wa gwamnati. Ina kira ga al'umma su daɗa zama mutane na kirki masu bin doka da oda, su daɗa zama mutanen kirki domin a samu al'umma ta gari. Wannan bukukuwa da muka yi kuma da ake yi na al'adunmu, kamar yadda mai martaba ya faɗa, abubuwa ne wanda suke a ko'ina a duniya. Akwai masu yawon buɗe ido da suke zagayawa. Ya zama wajibinmu mu ba da haɗin kai ga al'adunmu, mu daɗa ƙarfafa su, kuma.
Alhamdulillahi, kullum abin yana haɓaka, yana ci gaba, saboda mu samu baƙi da mutane wanda za su zo domin ganin al'adunmu, kuma domin mun riƙe al'adunmu, in Allah ya so ya yarda, al'adunmu suna tafiya ne kafaɗa da kafaɗa da addini. Wannan kuma idan an yi, in Allah ya yarda, za a sami al'umma ta gari. Ina son daɗa amfani da wannan dama yi wa mai martaba godiya tare da majalisarsa bisa ci gaba da aka daɗa samu a masarautunmu baki ɗaya. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi, fatan Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya zaunar da jihar mu lafiya da ƙasar mu lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Highness.